Me kuma nake yi a makaranta? Babu abin da zai faru insha Allah. Ya ce, kai gaskiya mahaifinki ya burge ni, Allah ya ƙara masa nisan kwana. Amina Aisha ta faɗa tana murmushi. Ita dai Comfort har yanzu ta gagara cewa komai domin Fahad ya shammace ta. Murmushi Fahad ya mata ganin mutuwan tsayen da ta yi, sannan ya juya yana faɗin, Aisha, ku ƙaraso ku duba motar taku. Kamo hannunta Aisha ta yi suka bi bayan Fahad tana janta kamar raƙumi da akala. Ko'ina na motar sai da Fahad ya buɗe ya nuna musu irin kayan da aka jibge a but ɗin Aisha shi suka gani jibge a but ɗin Comfort, ba bambanci. Da ƙyar Comfort ta samu bakinta ya warware ta miƙa godiyarta wa Fahad tana cewa, bakina ya yi nauyi har fa da kalmomi da zan iya tunawa da zan yi amfani da su wajen nuna maka farin ciki sun yi ƙaranci a harshena. Ba wata kalma da kimanta ta kai na yi amfani da ita wajen yi maka godiya, sai dai ina fatan Ubangiji mabuwayi mai hikima ya kyautata maka fiye da yadda kake kyautata min duniya da lahira. Fahad kam da Aisha mamaki ne kama saboda wannan kalmomi da ta yi amfani da su sun sha bamban da irin kalmomin da take amfani da su wajen nuna farin cikinta, musamman kalmar Ubangiji da ta furta. Ko da wasa Comfort ba ta furta irin waɗannan kalmomin. Kallon juna suka yi sannan suka dawo da kallon su kan Comfort ɗauke da mamaki a fuskar su. Murmushi ta mata musu sannan ta ce, yaya dai kallon fa kun wani tsira min ido. A zuciyarta kuwa ita kaɗai ta san me take sakawa, so take ta ba su mamaki kwata-kwata ba ta tunanin me zai faru, duk tsanani duk rikicin da zai faru sakamakon abin da take shirin yi ɗin a shirye take tsaf. Kuma kin san ta ce me kuma kin san muna tare ga mu kuma ba makafi ba, ai dole mu kalle ki. Fahad ya faɗa yana kallonta. Dariya Aisha ta yi ta ce, ni ma dai haka na gani. Rike ƙugu Comfort ta tana hararar su. To sarakan iya magana na dai harbo jirgin ku kun waske ni kawai. Yanzu dai kika faɗa haka ni kam shigo mu ɗana motar don ni kam yawuna ya kawo. Aisha ta faɗa tana ƙoƙarin shiga sabuwar motar Comfort. Shiga suka yi dukkaninsu har da Fahad da Aisha a baya, Fahad da Comfort a gaba. Leƙowa Fahad ya yi da kansa ta windon motar. Ya ce wa direba ya ja motarsa ya mayar gida, sannan suka fita daga makarantar. Sun zazzaga waje da dama a cikin birnin na Jos sannan suka dawo. Ba ƙaramin daɗin motar Comfort ta ji ba suka faka motar. Aisha ta ce ita kam za ta wuce gida. Sake mika godiyar ta ta yi wajen Fahad sannan ta fice daga motar tana faɗin, see lady, sai mun yi waya. To Aisha, da yarda Allah ni zan fara kiranki. Murmushi Aisha ta yi suka haɗa ido da Fahad sannan ta ce, okay, sai na ji ki. Buɗe ta motar ta yi ta shige tana ɗaga musu hannu su ma suna ɗaga mata. Yanzu wacce za ki tuƙa daga ciki? Kin san dole na miki rakiya gida. Kallonsa ta yi taifar da ido sannan ta lanƙwashe murya ta ɗaga kira ta ce, ai kai ma ka san wacce zan tuƙa, ga sabuwa me zan yi da tsohuwa. Ya ce, okay, to ni ba ni mukullin waccan ɗin dan yanzu nake so ke ma ki koma gida. To ranka ya daɗe. Mika masa key ɗin ta yi ya karɓa yana cewa, ban yarda kuma ki gudun ganganci ba, ina biye da ke ina gani. Ta ce, oh dear, idan ma gudun zan yi ai ba zan iya tsere da kai ba. Dama dai mashin ne da sai dai ka hango ƙurata. Shi ne na ce yanzu ma ba mashin ɗin ba ne ki kula da kanki. Ai ni daga yanzu ma zan hana hawa mashin ɗin, kar ki jawo min asara. Ɗan zaro ido ta cike da kisa irin ta mata ta ce, asara kuma diya, kamar ta me? Wani kallo ya watsa mata ya ce, kamar ta komai. Ta ce, oh na gane, my shining star, yanzu mu tafi ko? Ya ce, eh mu tafi. Fita ya daga motar da suke ciki ya je ya buɗe tsohuwar motar ta Comfort ya shiga ya rufe ƙofar sannan ya danna mata hon, tana jin hon ɗin ta gane ita yake. Kuma ta fahimci me yake nufi sai kawai ta juya motar ta ta fara tafiya. Biye da ita yake a baya har suka isa gidansu Comfort, faka motocin suka yi sannan suka fito.
Kiran mai bawa fulawoyin gidan ruwa Comfort ta yi, ta sa shi ya jiɗe kayan da ke bayan boot ɗin ya shigar da su gida. Miƙa mata key ɗin motar yayi yana cewa, "Sai mun yi waya my beauty, zan wuce." Ɓata rai ta cikin shagwaɓa ta ce, "Ni dai gaskiya yau sai ka shiga gidanmu. Ta ranar da kuka gaisa da mama a waya kullum sai ta tambaye ni kai. Har na gaji da mata ƙaryar za ka zo ka gaishe ta. Yau dai ba inda za ka je sai ka shiga kun gaisa." Ta sake ya ce, "To saki fuskar mana my lovely, me na ɓata rai? Je ki ki ce mata gani nan zan shigo na gaishe ta." Ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Da gaske mana, ba haka kike so ba?" Ta ce, "Eh, haka nake so dear." "To kin gani ma hakan nake so, kuma hakan zan yi domin farin cikin ki shine farin ciki na." Da ta shiga gida da gudu tana ƙwala mama kira kamar yadda ta saba a da. Bata daɗe ba ta dawo ta jagorance shi zuwa cikin gidan. Cikin girmamawa ya gaishe da mama, ita ma cikin mutuntawa ta sake suka gaisa kamar ta san shi, kuma ta nuna farin cikinta da zuwan shi. Ganin yadda 'yarta ƙwaya ɗaya tal take farin ciki da ganin yadda take nuna akwai shaƙuwa sosai tsakaninsu. Sawa ta aka kawo masa drinks kala-kala da irin cimarsu ta Inyamurai. Aiko da wasa Fahad bai gwada kai abincin bakinsa ba, don shi ko da abincin Hausawa ma ba kowanne yake ci ba. Balle wannan gayyar gayya ta ganyayyaki na jikar mata huɗu mutum huɗu. Drinks ɗin ma ya ɗan ɗora ya ɗan kora, sannan suka ɗan taɓa hira. Comfort ta sanar mata kyautar da Fahad ya mata na kayan fruit da vegetables. Sai dai ta ɓoye motar ne don ta san halin uwar nata da bincike kamar tsohuwar lauya. Muddin kuwa ta gano wani abu, to tun daga yanzu za ta iya yin ba daidai ba wa Fahad. Ta shirya kawai za ta ce musu ita ta siya, domin daman ita iyayenta ba sa sa mata ido a kan dukiyarsu, domin a cewarsu nata ne, don haka tana da cikakken iko a kai. Godiya ta yi ta masa har ya gaji da amsawa. Har ƙofa ta rako shi da zai tafi sannan ta koma. Nan ma gurin rakiya Comfort da Fahad sai da suka ɓata lokaci kamar kar su rabu. Marubuciya ta ƙara da cewa, "Oni Mairo, wai ko ba kwa gajiya da hira ne kamar su o'o?" Bari dai ta yi shiru. Tana dawowa ta zo ta zauna kusa da mama, ta kwantar da kanta a kan cinyarta ta shafa kanta. Mama ta fara yi tana cewa, "Sannu baby na, kin wahala ko? Yau dai za ki huta, za ki samu isasshen bacci." Sake lafewa ta a cinyar mama tana cewa, "Allah mama, har na ƙosa da karatun nan, sai dai duk tsananin da yake cikin ilimi bai kai rabin wahala da tsananin da yake cikin jahilci ba. Bai kai wanda yake cikin jahilci ba wallahi." Da sauri mama ta ɗago fuska ta ce, "Kika ce me?" Duk da Comfort ta fahimci abin da mama take nufi na wallahi nan da ta ji ta faɗa. Ta tambaye ta, sai dai kawai ta waske irin ma bata ji tambayar ba, ta kawar da maganar ta sako wata. "Mama, yaushe Daddy zai dawo ne? Ni fa na ƙosa ya dawo." Kallonta mama ta shekeke ganin rainin hankalin da ta mata. "Idan ya dawo ɗin me zaki masa?" Ta ce, "No mama, ki bari idan ya dawo ɗin za ki ga ko me zan mishi." "To ba zai dawo ba sai nan da kwana 2. Ɗazu muka yi waya da shi, ke ma na san zai kira ki. Na san daddyn ki ba dan ya san kin gama exam ba, da ke zai fara kira kafin ya kira ni. Amma ban so haka ba," mama ta faɗa tana kwaɓe fuska. "Ke kika sani, ni tashi mun a cinya." Ƙin tashi ta yi, sai ma ƙanƙame mama da ta yi ta rungumo ta tana cewa, "Sorry mama, bacci zan yi fa." "To baccin a cinya ta zaki yi? Idan ma baccin zaki yi, ai kya cire waɗannan kayan da kika ƙirƙirar wa kanki saka su, ko nauyinsu ba kya ji." Mama ta faɗa tana hararar kayan jikin Comfort. "To mama, bari na je na cire sai na yi wanka kafin na yi bacci." Miƙewa ta yi daga jikin mama ta shige ɗakinta, da idon mama ta bi ta tana nazarin canje-canje da take gani a kwanakin nan daga ɗiyar tata kamar ba Comfort ɗinta ba. Gashi yau sai wani farin ciki take yi har ta zauna sun yi magana.
Saɓanin kwanakin baya da ba ta magana da su daga eh sai a'a. Hakan ma sai idan su ne suka yi mata magana. Idan ba haka ba sai ta kwana a ɗaki ta wuni ba ta leƙo ba, sai sun bi ta a ɗakinta. Ajiyar zuciya mama ta sauke a ranta tana faɗin lallai akwai abin da yake damun ɗiyar tata. Cikin dare Comfort tana bacci ta yi mafarki wai ga ta cikin wani baƙin duhu mai tsananin gaske. Cikin tashin hankali ta rasa yadda za ta yi. Ko tafin hannunta ba ta iya gani tana cikin wannan halin. Tana tafiya a mamakance tana ta gauraye hanya. Can nesa da ita ta hango wani hasken gaske, ji ta yi ana kiranta daga cikin hasken da maɗaukakiyar murya. Ƙara sauri ta yi domin ta iske haske, sai da ta zo kusa da hasken sai ta ga ashe Aisha ce da Fahad a ciki suna ci gaba da ƙwala mata kira. Suna ta ci gaba da kwala mata kira. Ware hannu Aisha ta yi tana mata nuni da ta ƙaraso, tsayawa ta yi tana kallon su. Ci gaba suka da kiranta suka rinjaye ta. Cikin taku hankali ta ƙarasa kusa da su ta rungume Aisha tana sauke ajiyar zuciya. Ɗago da fuskar ta yi tana kallon Fahad kamar bata gane shi ba. Shi ko sai murmushi yake ta an tayo mata ba ƙaƙƙautawa. Sakin Aisha ta yi ta zo ta tana so ta ƙarasa inda Fahad yake tsaye, bata samu damar ƙarasawa ba ta farka firgigit. Rarraba ido ta fara yi a ɗakinta, jikinta kuwa sanyi ƙalau kamar an watsa mata ruwan sanyi. Cikin mutuwar jiki ta sauko da gadonta ta wuce toilet. Ta haɗa ruwan zafi sosai ta shiga ciki wai don ta rage jin sanyin da take a jikinta. Ba laifi sanyin ya ragu sai dai bai tafi duka ba. Canza wata doguwar riga ta yi sannan ta kwanta. Har gari ya waye bata sake rintsawa ba, mafarkin da ta yi ya ƙi sakin ranta. Haka ta wuni komai cikin sanyi take yin shi. Fahad da Aisha ma da suka yi waya sai da suka fahimci sanyinta cikin magana, sai dai dukkaninsu ta ce musu ba komai. Ita ma mama zuba mata ido kawai ta yi don ta gaji da ƙaryar da Comfort take mata. Yau ma cikin dare still mafarki ta yi ana ta kiran sallah, sai da ta yi tafiya har ta iske gurin da take tsammani daga nan ake kiran sallar. Abin mamakin da ta gani a mafarki shine ganin da ta yi tana alwala, bayan ta gama kuma ta shiga cikin masallacin ta yi sallah. Ta miƙa hannunta za ta ɗauki Alƙur'ani ta farka. Duk abin da ya faru da ita a mafarkin nan sai da ya dawo mata, amma duk yadda ta yi ta karanta Fatiha kamar yadda ta yi a cikin sallarta ta mafarki ta gagara. Duk gwadawan da ta yi ko za ta iya abin ya ci tura, sai kawai ta fashe da kuka. Bacci ɓarawo dab da asuba ya sake ɗauke ta, still mafarki ta ci gaba da yi. Yanzu murya ta ji ana mata umarni ta yi kalmar shahada. Duk waigawar da ta yi don ganin mai maganar ba ta gani ba, sai maimaita mata kalmar kawai da ake yi. Duk ta firgice hakan ta farka ba tare da ta faɗa ba. Abin mamakin kuwa da ta yi yunƙurin maimaita kalmar sai ta ji ta maimaita ba tare da shan wuya ba. Duk da Comfort ba ta san ma'anar kalmar ba, amma kalmar ta kama ranta. A taƙaice ma ba ta san kalmar ake furtawa a shiga musulunci ba. Kuma duk da haka ba za mu ce miki musulma ba duk da kin furta, domin ba ki furucin da ƙudurtawar zuci ba. Abin da Comfort kamar iska amma fa in ji mama, don yau ma cikin farin ciki ta tashi, sai dai ba ta da kuzari saboda hankalinta da tunaninta baya tare da ita. Shirye-shiryenta take ta yi a zuciyarta har ɗakin mama ta je ta gaishe ta, suka ɗan hira sannan ta koma ɗakinta. Dialing lambar Fahad ta yi ringing biyu ya ɗaga, "Hello my beauty." Ta ce, "Hello my star," ta faɗa cikin sanyin murya. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "My beauty, ya aka yi? Yanzu nake shirin kiran ki domin tunaninki da ya addabi zuciyata da shi na kwana kamar yadda na wayi gari da shi." Ta ce, "Ayya diya ni ai duk bugawar da zuciyata za ta yi sunanka take ambato cikin dare da wuni, ba ta da hutu."
Murmushi ya mai sauti don ba ƙaramin jin daɗin furucin ta ya ba. Allah ya mallaka min ke beauty, ta ce amin dear. Yauwa baby dear.